Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda ya sanya mana tada ta jin tsoronsa a matsayin wata taska ta matattara ta alkhairi. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda ya sanya jin tsoronsa ya zamanto dalili na maɓuɓɓugar albarka a rayuwar ɗan Adam. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ayoyin Alƙur'ani masu yawa ya kwaɗaitar da mu a kayin alkhairai da fa'ida da take tattare da jin tsoronsa a cikin rayuwa. Yani duk abin da mutum zai yi, ya san hukuncin Ubangiji a kansa, ya bi tsarin da Allah da manzansa suka tsara, ya kauce wa san rayinsa, duk gaba yana ƙaddara Allah Maɗaukakin Sarki yana kallonsa. To wanda yake da wannan ɗabi'a, Allah ya ba shi wata taska na alkhairi mai tarin yawa, Allah ya ba shi wata ƙofa da albarka za ta ɓulɓulo masa, madama ya kasance mai jin tsoron Allah akan dukkan al'amuransa. Muna gode wa Allah mai tsarki da ɗaukaka, muna yi masa godiya, muna masa tasbihi da duk irin abin da ya dace da shi na godiya. Muna shaidawa tabbas babu abin bautawa da gaskiya sai shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa Annabi Muhammad shugabanmu ne, annabinmu ne, bawansa ne kuma ɗan saƙonsa ne. Duk wani mai jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugabansa, sannan duk wani wadda zai koyi da shi shine shugabansa cikin wanda suka yi koyi da suka gabata da wanda ma za su yi koyi a gaba wanda ma ba su zo ba, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu. Bayan haka, ya ‘yan uwa masallata, mu sani Allah Maɗaukakin Sarki yana da hakkinsa a wuyanmu, mu bayinsa. Allah yana da hakki da ya rataya mana, kuma wannan hakkin wajibi ne ka tsayu da shi, ba wanda zai iya ma wata gudumawa ko sauke ma wannan hakkin in ba kai ba. Da haka hakkin Ubangiji ba zai samu ba sai da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Jin tsoronsa shi yake baka damar ka bauta masa shi kaɗai ba tare da ka yi shirka ka haɗa shi da wani ba. Shi kuma shirka, aiki irin na shirka, ana yin sa da gabbai, ana yin sa da furci da harce, kuma ana yin ta da ƙudiri a cikin zuciya. Shi yasa jin tsoron Allah ba zai samu da jahilci ba. Sauke hakkin Ubangiji da gujewa shirka ko saɓo ba zai samu da jahilci ba, dole sai da ilimi. Ka san waye Ubangijinka haƙiƙanin sani a ilmance da kuma haƙuƙuwansa ta yadda za ka sauke su, don baka da wani hakki da ya wuce wannan. Da ka bauta Ubangiji shi kaɗai, da gujewa bautar kowa, sannan da rashin neman taimakon da ba mai iya yinsa sai shi Allah ɗin da kansa. Da haka wannan yana cikin hakki na Ubangiji, kuma wannan hakkin ma dama akwai rayuwa a jikin ɗan Adam a kayinsa ake so tun yana ƙarami da Allah ya halicce shi a matsayin musulmi, sannan aka tarbiyantar da shi tarbiya ta musulunci ta imani har zuwa lokacin da ya balaga, har zuwa lokacin da mala'ika zai zo a tare numfashinsa na ƙarshe a zare wannan rayin. To akan wannan tadar ake so mutum ya tafi, shine in ya ƙare a kayinta yayi kyakkyawan cikawa. Allah madaukakin sarki yana faɗa mana cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoronsa. Sannan kada ku sake wata jiɗa ta ebe ku har mutuwa ta riske ku face kuna kayin imani. Da haka shi musulmi babu wani lokacin da yake da dama na aikata wani aiki na saɓo da za a ce yau ɗaya ne, ba shi da wannan lokacin. Babu wata gaɓar da za a ce don ya yi kaza, ai Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Musulmi ba shi da wannan lokacin sabida bai san a wace gaba, a wane yanayi, a wane hali mala'ikan mutuwa zai zo ya karɓe shi ba. Wani lokaci za ga wanda suke da wani ƙaranci na fahimtar hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana cewa al'umma numfashin yana kaiwa shekara 60 zuwa 70, sai ga mai shekara 25 ko ƙasa da haka, ko wanda ya ɗora wa haka kaɗan yana abin da ya ga dama, an mar magana sai ce ina da 25, da haka har yanzu ina da sauran 35, akwai lokacin holewa, akwai lokacin tuba. Wani ɗan cikin ya shiga ya zube, ba a ma haife shi ba, wani ya fito ba numfashi, wani ya fito da numfashi, amma kai har Allah ya iya sanar da kai wannan ilimin kana tunanin akwai saura. To Allah ya ce kar mu yadda mutuwa ta riske mu face muna masu miƙa wuya a gare shi. Ba za ka zama mai miƙa wuya a Allah a kowace gaba ba sai kana mai jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Umarnin da Allah yake mana akan ibada, shin ana mana shi ne dan Allah in kamar ya ji daɗi ya sa kaɗawainiya da wahala, ko Allah yana sanya mu mu aikata aiki na imani ne domin fa'idar tamu ce ba tasa ba? Dan Allah ya faɗa mana cewa in Allah bai azabtar da kai ba, azabar da Allah zai ma ba abin da za ta amfane shi, babu abin da za ta rage shi. Allah yana nuna mana wata ɗabi'a ce, ana ba da alkhairi ga wanda ya ɗa'a ya yi biyayya, sai aka san kawo mu duniya, aka sanya mana ibada, aka sanya mana rayuwa, aka kuma cika ta da nau'uka na jarabawa. Dan Allah ya ga waye zai fi kyautata ayyuka. To jin tsoron Allah, duk abin da ka zo za ka aikata, ka sa tsoron Allah a cikin rai kana ƙoƙarin kiyayewa, fa'idar ba ta Ubangiji ba ne. Fa'idar ba ta manzan Allah sallallahu da ya zo ya ce an aiko shi ga abin da za ka yi ba ne, ba kuma ta magadansa da suka zo suke bayyana abin ba ne. Fa'idar ba kowa ba ce, taka ce, kai wanda kai imani, kai wanda ka aikata. Daga cikin fa'idar imani da ko fa'ida ta jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki shine na ɗaya, duk wanda ya ji tsoron Allah a lamuransa na rayuwa, to Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawari duk lokacin da ka zo za ko harce za ka ɗaga ka yi magana, in akwai tsoron Allah, Allah zai na taimakon ka wurin faɗar magana da take ta gaskiya. Ita kuma faɗin kalma ta gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa mana tana shiryar da mutum zuwa ga mai ayyuka waɗanda suke na alkhairi. Wanda yake jin tsoron Allah a cikin al'amuransa, fa'idar shine daga ciki duk wani aiki da zai taso na alkhairi, in ma na ibada da za ka yi da gabbai, ko ake buƙatar lokaci, ko ake buƙatar tunani, ko ake buƙatar dukiya, to Allah zai na shiryar da kai na samun damar ba da gudunmawa a dukkanin aikin alkhairi da zai taso ta kowace irin gaba. Sannan a fa'idar jin tsoron Allah yana jawo sai kuma Allah yana gafarta ma, yana kankare ma zunuban da ka aikata. Sannan rayuwa, kowane irin ɗan adam in kaga yana tafiya, shi yasa abin da yake damunsa. Zukata a cike suke da damuwoyi, zukata a cike suke da tunani da abubuwan da kowa kai dai inji Bahaushe ce kai dai kaga mutum kawai yana tafiya. To duk lamarin da ka tasamma, in akwai jin tsoron Allah a ciki, Wannan damuwoyin da suke damunka, jin tsoron Allah a dalilin haka kuma sai Allah yana sauke ma damuwar. Shi yasa za ga akwai wanda bala'i kaza ya same shi, amma sai ga kwata-kwata bai girgiza ba, bai damu ba, saboda mai wannan tsoron Allah sai Allah ya hana damuwar ta zama damuwa a tattare da shi. Shine za ga wanda ba shi da imani, da zarar ya samu canji a rayuwa sai a ce hannu aka sa masa. Daga yayi aure jarinsa yayi rawa, motarsa ta faɗi, sai a ce ya auro mai farin ƙafa, saboda me? Babu imani a tattare da shi. Amma da imani ya san waye aiko masa Allah, waye bashi lokacin da ba shi da Allah, to sai ya zama damuwar saboda jin tsoron Allah al'amura sai Allah yana saukar masa. Daga cikin fa'idar shine duk wani baƙin ciki da yake damun ɗan adam, ma dama akwai tsoron Allah a tattare da shi, wannan baƙin cikin Allah zai na yaye masa shi. To wayannan fa'idodi suna ƙarƙashin jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Shine Allah ya ce mana har yanzu dai kamar yadda a farko a layin jin tsoronsa baya magana da wanda ba musulmi ba ko fasikin musulmi, ana magana da mai ƙarfin imani ne. Allah ce ya ku waɗanda kuka yi imani, to ku ji tsoron Allah. In kun zo magana ku faɗi magana ta gaskiya, yani wayannan ɗabi'u guda biyu a kowane al'amari kana ƙoƙarin kiyaye dokar Ubangiji. In ka zo za ka yi magana ko abokin gaba ne za ka yi adalci a kansa, don yana daga cikin matsalar wane da bana so, ana tambaya a kansa ko wani bayani na san alkairansa amma tun da ba ma yi ba zan faɗa ba, an samu ha'inci a nan. Ko ka faɗi abin da ba shi ne ba, to duk lokacin da za ka yi magana, Allah ya faɗa mana, ka yi adalci inda wani gabarku ko matsalarku ko katta shafi adalcin da za a yi a wurin ba da shaida ko a wurin bayani ko a wurin tambayar da aka yi a kayansa. To sai Allah ya ce wanda suka yi imanin nan, Allah ya ce to suna faɗan magana ta gaskiya. Imani da faɗan magana ta gaskiya mai take jawo wa ɗan adam a rayuwarsa shine wa'annan nuƙat ɗin da muka ambata. Allah ya ce to ayyukan da kuke aikatawa Allah zai na kyautata su, ayyukan za su na gyaruwa. Da baka samun jam'i sai ga yanzu ana jam'i da kai biyu uku har ka shiga biyar. A da baka iya nafilfili sai kana samun daman nafila. A da baka ziyara sai ka samu damar ziyara. A dalilin me? A dalilin jin tsoron Allah sai kofofin ayyukan alkhairi sai su ta buɗewa. Sai Allah ce zai gafarta muku zunubi, sai ce kai duk wanda ya mun biyayya ya bi ni inji Allah, ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ya rabauta rabo mai girma. Da haka duk babban rabo duniya da lahira sai ka bi Allah ka bi manzansa. Allah ya ci gaba da ambata mana cewa wanda ya ji tsoronsa, duk bala'in da ya shiga, duk ƙofar da ta kulle kowace iri ce, ta zaman lafiya, ta yanayin rashi, ta yunwa, ta menene, duk ƙofar da ta kulle Allah ya ce to in an ji tsoronsa sai ya buɗe ƙofar da za ta zama mafita. Duk abin da aka rasa Allah zai dawo wa mutane da shi ta hanyar da ba sa tsammani. Da haka ya ‘yan uwa, irin halin da muke ciki a yau, yau kusan ta taɓa kowa ta fuska mabambanciya in ba ta taɓa ta fuska guda ɗaya ba. Amma maganar ƙwaya ɗaya ne, mu tattare kayanmu daga yanda muka shimfiɗa, mu ebo su mu dawo gaban Ubangiji mu baza koli, za mu sha mamaki akan halin da muke ciki. Allah madaukakin sarki muna roƙonka ka daidaita mana al'amuranmu. Allah wannan shekara mun roƙi ruwa, Allah ka ba mu. Allah mun roƙi damana mai albarka, Allah ka ba mu. Allah kuma ka aiko da jarabawa a cikin ta kala-kala, Allah muna roƙonka ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Allah waɗanda gidajensu suka rushe, suka lalace, Allah ka kawo musu yanda za su gyara. Allah muna roƙonka ka baiwa hukuma ikon shiga ciki ta duba halin da talakawa suke ciki birni da ƙauye. Allah muna roƙonka waɗanda gonakinsu suka lalace, Allah ka kawo musu mafita. Allah ka kawo musu yanda za su yi. Allah ka sassauta mana gabaki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا ما أسررنا ما أعلنا ما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.